أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilu, watan huɗu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2021. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, suratu Ali Imran. Da 22. Ne da nace? Yawa to, 22. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, suratu Ali Imran. Ne. A ba matsala. Mun shigo da tafsirinmu aya ta 123. Za mu maimaita wannan aya ta 123, insha Allah, ko daga nan za mu tashi. Faɗin Allah, إذ تقول للمؤمنين.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة، ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا، ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000، ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah madaukakin sarki yake cewa, إذ تقول للمؤمنين, ka ambaci lokaci da kake ce ma mu'minai, ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Yakum, ashe bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya daɗe ku, ya ƙara muku, ya tallafa muku, bi thalathati alafin, da 3,000 na sojoji, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, munzalina, abin saukarwa. A Alwasit, a Zahin cikin tafsirinsa Alwasit yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya. Ina ganin sai an nan ma a ya ce malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya. Katada yake cewa kana hadha yawmu Badar, wannan aya tana magana ne dangane da yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mummunai a ranar yaƙin Badar: "Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum?" Ashe bai ishe ku ba Ubangijinku ya daɗe ku, bi thalathati alafin minal mala'ika, da mala'iku 3,000 a matsayin sojoji, munzalina, abin saukowa daga sama domin su tallafa muku ku ci gaba da yaƙi? Sai Katada ya ce wannan ya faru a ranar yaƙin Badar, kamar dai faɗin Allah da yake cewa: "Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ika." Sai Ubangijinku ya karɓa muku bayan kun roƙe shi tallafi da taimako da agaji na sojoji, sai ya ce zan ƙara muku, zan daɗe ku, bi alfin, da dubu, minal mala'ika, daga cikin mala'iku. Sannan daga baya suka zamanto 3,000, sai daga baya suka zamanto 5,000, kamar yadda Allah ya ce: "Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin." Wato sun roƙi mala'iku, Allah ya ce sun roƙi tallafi na sojoji, sai Allah ya ce zan ƙara muku ko zan taimaka muku da sojoji na mala'iku mutum 1,000, ko kuma wato mala'ika 1,000. Daga baya sai Allah ya ƙara 2,000 suka zama 3,000. Daga baya Allah ya ƙara 2,000 suka zama 5,000. Za ka ce bala in tasbiru, bala e sun ishe ku in an ka taimaka muku da mala'iku, amma dai wannan taimakon ba zai samu ba sai kun cika wasu sharuɗa. Shi ne Allah ce in tasbiru, har in kun kai haƙuri. An sa abin da ake kira haƙuri, daure ma abin da ba ka jin daɗi shi, wanda tsari ya tabbatar da wato sai ka tafi a kai shi, sai ka daure. Malamai sun kasa shi gida uku. Haƙuri akan ibadar Allah. Allah ya yi ka kai ɗan adam domin ka bauta mai. Bautan nan tana da tsari, ba lalle ba ne ka ji daɗin wannan tsari, ba lalle ba ne wato ya yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da son ranka. So da dama abin da ake kira bauta ba daɗi yake da shi ba, wahala yake tattare da ita. To amma hakan ana buƙatar ka daure, ka yi haƙuri, ɗan lokaci ne za ka samu sakamakon wannan bautar da kake. Haka kuma haƙuri akan wato ko haƙuri daga sabon Allah. Allah madaukakin sarki ya haramta wasu abubuwa, duk da wasu daga cikinsu suna da daɗi, sun yi daidai da tsarin rayuwarka, amma kuma sai Allah ya ce kada ka yi, domin idan ka yi akwai illa, akwai cuta wadda zai iya shafuwarka, kuma ka samu mummunan sakamako. Sai ka daure ka ƙi, duk da ba akwai jin daɗinka a cikin wannan sabon Allah, to za ka haɗu da sakamako na musamman a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Dangin haƙuri na uku, haƙuri ko dauriya akan ƙadarorin Ubangiji, ƙaddarorin Ubangiji masu raɗaɗi. Allah ya ƙaddaro ma abu marar daɗi kamar irin talauci, tashin hankali, tsoro, firgici da sauransu. Sai ka daure ka yi haƙuri, ka san cewa daga Allah ne. In kai ka yi sanadiyar ko kana nan kana ƙoƙarin gyara, to sakamakon da za ka samu yana da yawa. Taimakon Allah yana nan tahe saboda dangin waɗannan haƙuri guda uku da ka yi. Sharaɗi na biyu, sai Allah ya ce wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah madaukakin sarki. An yi tarifin takawa cewa abin da ake nufi da ita shine imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi, In an ce takawa, ana nufi bawa ya yi ƙoƙarin aikata abubuwan da Allah ya ce ya aikata, ya kuma bar abin da ya ce a bari. Ka aikata dukkan abin da Allah ya ce a aikata na dole, abin da kuma ba na dole ba ya ce ka aikata, sai ka aikata gwargwadon iyawarka. Wattaqullaha mastata'tum. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bari, saboda bai hana ma ba, bai ce ka bari ba sai domin akwai cutarka a ciki, ko mafi yawanci sun ƙunshi cuta, cutar nan za ta iya samuwarka. In kuma ka aikata, akwai mummunan sakamako a gobe lahira, sai Allah ya ce ka bari. To in ka kasance bisa wannan turba, sunanka mai takawa. To Allah ya ce idan kun kai takawa, wa yatukum min fawrihim hadha. Sharadi na uku, waɗannan kayarai suka zo muku daga ɓangaren su wannan, ma'ana Badar kenan, ga su sun tunkaro ku, lalle za su yaƙe ku a lokacin da kuke masu haƙuri, a lokacin da kuka siffantu da siffar takawa. To yanzu kan taimakon Allah yana nan tafe. Shine Allah ya ce yumdidukum rabbukum, a wannan lokacin Ubangijinku zai daɗe ku bi khamsati alafin, da sojoji 5,000, minal mala'ikati, na mala'iku, musawwimina, masu alamar fada, ko musawwimina, masu rauni. Sai malamai suka ce sahabban manzon Allah sun yi haƙuri a ranar yaƙin Badar, fattaqaw, kuma sun ji tsoron Allah. Don haka kafirai suna zo musu, fa amaddahum Allahu bi khamsati alafin kama wa'ada. Sai ga Ubangiji ya daɗe su da sojoji 5,000 kamar yadda ya musu alƙawari. Alhassan yake cewa, Hasan al-Basri, wa ha'ula'il khamsa, waɗannan 5,000 shine wa ha'ula'il khamsatu alafin ribhul mu'minina ila yawmil qiyamah, za su zamo ƙarfafa ga mumini har zuwa ga mu'mini har zuwa ranar tashin alkiyama. Ma'ana abin bai tsaya wa sahabban manzon Allah ba, duk lokacin da aka samu wata jama'a musulmi suna cikin barazana ko ƙalubale daga makiyansu, sai suka yi haƙuri, suka ji tsoron Allah, makiyan suka tunkaro su, to Allah zai taimake su da ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku 5,000, ko a turo musu 500, ko 1,000, ko 2,000, ko 3,000, ko 4,000, ko 5,000. Mala'iku suna nan, aikin su tallafa ma bayan Allah waɗanda suke samun barazana daga makiya. Haka Al-Hasan al-Basri yake cewa. Ibn Abbas da almajirinsa Mujahid suka ce lam tuqatilil mala'ikatu fil ma'arikati illa yawm Badar. Ba a taɓa samun mala'iku sun yaƙi ba daga cikin yaƙoƙin da aka yi, sai fa yaƙin da aka yi a ranar Badar, sannan dai aka samu mala'iku sun yi tarayya a cikin wannan yaƙin. Sai Ibn Abbas da almajirinsa suka ce wa fi ma siwa zalika yashhaduna al-qitala wa la yuqatiluna. Yaƙoƙin da duk aka yi, sai dai mala'iku su zo a yi gaban idonsu, amma ba za su yi buga in buga ba a matsayin masu taimaka ma mummunai. Inna ma yakununa adadan wa madadan. Idan ka ce me ya kai su, sai Ibn Abbas ya ce suna zuwa ne domin su cika ajo, suna zuwa ne domin su zamo daɗi ga al'ummar mummunai, a gansu da yawa, amma dai ba yaƙi suke yi ba. Amma malamai da dama sun saba ma wannan fatawa ko wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas da almajirinsa. Don me suka ce? A idan muka dubi abin da ya gudana ranar yaƙin Uhud, in jalal qawmu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun gabatar da karatu dangane da wannan. Mutane sun gudu sun bar manzon Allah. Wa baqiya Sa'ad ibn Malik, sai ga Sa'ad dan Malik ya tsaya a gaban manzon Allah yana yaƙi. Yarmi, yana ɗaukar kibau, yana jifan makiya. Wa fatan shabun yatanabbalu lahu, sai ga wani saurayi yana ɗauko kibau daga kwari yana ba Sa'ad, Sa'adu yana jifar makiya da wannan kibau ɗin. Kullama faniyan nablu atahu bi, duk lokacin da ya halba wata kibiya, sai wannan yaron ya ɗauko kibiya daga kwari ya ba Sa'ad, Sa'ad yana ta halbawa. Fa nasarahu fa qala irmi aba Ishaq, wannan saurayi ya ce ma Sa'ad, ka jefa, irmi aba Ishaq har sau biyu, ka jefi waɗannan makiya da waɗannan kibau. Falamman jalatil ma'araka, Lokacin da aka kai ƙarshen yaƙi, su'ila an zalikar rajul, sai aka tambayi wannan mutum wanda ya ƙarfafa ma Sa'adu a lokacin da Sa'adu yana ba manzon Allah kariya, yana mika masa kibiya, yana harbin makiya, wai ina saurayin nan? Falam yu'raf, ba a san shi ba ko ba ko gani ba. Sai malamai suka ce mala'iki ne, mala'iki ne daga cikin mala'ikun da Ubangiji ya aiko domin ya zamanto daɗi ga al'ummar musulmi. Haka Sa'adu bin Abi Waqqas yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulani yuqatilani anhu. Yace a ranar yaƙin Uhud na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da shi akwai wasu mazaje guda biyu suna yaƙi a madadin manzon Allah, suna yaƙi suna ba manzon Allah kariya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace alaihi ma thiyabun bidun, suna saye da fararen tufafi, kashen digital, suna yaƙi iya yaƙi. Yace ma ra'aytu ma qablu wala ba, ana ƙare yaƙi ban koma ganin su ba. Dama kafin a yaƙin ban gan su, ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, bayan yaƙin ma ban koma ganin su ba. Kaga mala'iku ne daga cikin mala'ikun Allah. Waɗannan asar guda biyu suna tabbatar mana da cewa har a ranar yaƙin Uhudu mala'iku sun sauko sun yaƙi, ba kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa ba. Haka Ibn Abbas yake cewa bainama rajulun minal muslimina yawma idin fi ithri rajulin minal mushrikin. A ranar yaƙin Uhudu wani mutum musulmi ya biyo wani kahiri da gudu, in sami'a darbatan bisauti, sai kawai ya ji kukan bulala a gaba ne, ka sauti farisin, kamar dai wanda ya buga bulalan nan yana kan doki, yana kan doki. Ya kulu aqdim Haizum, yana cewa ci gaba da tafiya a doki na Haizum, ma'ana yana ba dokin shi ƙarfin gwiwa. Yace in nazara ila al-mushriki amamahu, sai ni dubi zuwa, in nazara, sai ya dubi ilal mushriki amamahu, shi wannan musulmin namu ne ko wannan mushriki, sai ya dubi wannan mushrikin da aka gaba ne, sai ya ga fakharra mustalqiya, ya faɗi lillahi, ko shi ba bai bugai ba. Fa nazara ilayhi, yana duban shi, fa idza huwa qad hukima ala anfi, sai ya ga an tsage mai hanci, wa shukka wajhuhu, an goge masa fuska, kamar mace bi saut, kamar dai an samu bulala a bugai. Ma'ana wancan kukan bulalan da ni jiya a ce ya yi ma wannan mushrikin aibi. Fatal ansari, wannan mutumin Madina da ya ga haka, fa haddatha zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo ya ba manzon Allah labari, ya kwashi labari ya ba manzon Allah, ce ya Rasulullah, na bi wani mushriki da gudu domin in cin mai in kashe, sai ni ji kukan bulala a gabana an tsala, sai ga mushrikin da ya faɗi kasa, ina duba hancin shi ya tsage, fuskarsa ta goge, kuma ni rasa wane ne ya bugai. Sai manzon Allah ya ce kayi gaskiya, zalika madadun minas sama'i thalitha, ai ƙarin da Ubangiji ne ya yi muku daga sama ta uku, mala'ikun sama ta uku ne, ɗaya daga cikin mala'ikan sama ta uku ne ya kore su a da buloli. A kaga wannan afar da Ibn Abbas yana tabbatar da wato mala'iku sun taimaka ba a yaƙin Badar kadai ba, a yaƙin Uhud. Don haka wasu malamai suna ganin har yanzu mala'iku suna iya taimaka ma musulmi lokacin da suke cikin wato ainihin tashin hankali, lokacin da suke cikin jihadi. Abinda ake buƙata, ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah. A lokacin da kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, makiya suka taso muku, lalle Ubangiji zai iya daɗa ku, ya ƙara ku, ya ƙarfafe ku da rundunarsa daga cikin rundunonin mala'iku. Su lamarin mala'iku, kamar yadda muke karantawa aƙida, lamari ne na gaibi, alwajibul imanu bi kulli ma ukhbiruhu alquran anhum, wanda dole ne mu gaskata duk abin da Alqur'ani ya ba mu labari dangane da mala'iku. Wa qad akhbara alquran bi anna Allah ayyada almuslimina fi hadhihi alwaqa'a bil mala'ika. Qur'ani ya ba mu labarin cewa ya karfafi musulmai a wannan yaƙi na Badar da mala'iku da ma'uwar. Fa wajaba al-iman bi dhalik, kaka samu shakku dangane da wannan, ka yadda kai imani, wal wuquf indahu, kuma ka tsaya nan. Wa idza kana shay'un yumkinu an yuqala fi sadad ma jaa fi al-ayat anna al-ayat In akwai abin da ya kamata a ce dangane da waɗannan ayoyi masu ba mu labarin cewa Allah ya ƙarfafi al'ummar musulmi da mala'iku da sojoji na mala'iku, to in akwai abin da za mu iya cewa, sai malam ya ce kawai a ce annal ayati la tufidu annal muslimina ra'aw al mala'ika. Ba wai tana ta zo ba, ba wai ayoyin sun zo muna ba domin su gaya mana cewa ai musulmi sun ga mala'iku ranar yaƙin Badar ko ranar yaƙin Uhud. A'a, wa inna ma tatadammanu ikhbaran ba'da al-waqa bi anna Allah ayyadahu bil mala'ika. Ayoyin abin da suke son su gaya muna, Allah ya ƙarfafa ma mala'iku ba, Allah ya ƙarfafa ma musulmi baya da sojoji na mala'iku. Thumma tudhakkiruhum bima kana min istighathatihim. Sannan tana tunatar da su cewa mutanen mummunan su suka fara neman agajin Allah. Wa ma kana min istijabati llahi lahum, sai gashi Allah ya karɓa musu wannan neman agaji da suka yi, ya agaza musu. Don haka ko yaushe kuma kuke cikin matsala, rundunar Allah tana da yawa. Ku roƙi Allah ya tallafa ku. Kuma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Da haka falamma ishtaddatil ma'araka, lokacin da yaƙi ya tsananta, wa qata'a al-muslimuna silatahum bid dunya, musulmai suka katse alaƙarsu da duniya, wastaghraqu fil jihad fi sabilillah, suka koma kawai jihadi ɗaya suka yi don daga kalmar Allah, wa lam yakun fi arhamihim illa Allah wa rasuluhu. A daidai lokacin babu wanda suke kula da shi sai Allah da manzon Allah, wa dinuhu, sai addinin Allah. Shamalathum al-inayatu rabbaniyya. A daidai lokacin sai ga Ubangiji ya kula da su, sai ga kula ta Ubangiji ta haɗe su. Wa aikanu anna Allah qad istajaba lahum, nan suka tabbatar da Allah ya agaza musu, ya taimake su. Wa amaddahum wa ayyadahum bi mala'ikatihi, sun ka tabbatar da Allah ya karfafe su da mala'ikunsa, suka ji haƙiƙa cewa Allah ya taimake su, ga kuma tabbacin abin da wato ainihin ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar. Kamar yadda muka wani, kullum Allah na iya taimaka ma bayansa wayanda suka ji tsoron Allah, suka yi haƙuri lokacin da suka samu kansu a cikin matsala, da runduna ta kowace iri. Allah ka taimake mu da rundunoninka a kan maƙiyanka. Na'am, Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sa wannan wato tallahi na sojojin mala'iku da aka yi mummunai ba ya zamo komi illa bushra lakum, face bushara gare ku, wa litatma'inna qulubukum bihi, kuma domin zukatanku su samu natsuwa sanadiyar wannan taimako. Wa man nasru illa min indillah, dama taimako baya zuwa daga wurin kowa sai daga wurin Allah. Al-Aziz, Allah nan mabuwayi, Al-Hakim, mai hikima. Abul Fida cikin tafsirin Ruhul Bayani yake cewa abin da Allah yake cewa wa ma ja'ala Allahu dhalika al-imdad, Allah bai sanya wannan taimako ba na mala'iku ga mummunai a ranar yaƙin Badar da Uhud, wato bi shay'in min al-ashiya, ba wai an yi shi ba saboda wani abu daga cikin abubuwa, illa bushra lakum bi annakum tunsarun. Ana muku albishir ne cewa duk lokacin da kuka shiga cikin matsala, Allah zai iya taimaka muku. Wa litatma'inna qulubukum bihi, kuma duk lokacin da taimakon nan ya zo, zukatanku za ta samu natsuwa. Wa'inda na sha muku kai an gama da lamarinsu. Kun yi jihadi da gaskiya, kun yi jihadi da imani, Allah ya yi da ku, kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, sai Allah ya saukar da mala'iku, sai kuka gama da maƙiyanku, kaga hankalinku zai kwanta. Wa man nasru illa ka'inun min indillah. In dai taimako ne, to duk inda aka ce ma zai hito, shirme ne, ƙarya ne, kawai sababi ne in ma ya tabbata. Amma taimako na hakikani yana zuwa ne daga wurin Allah, la min al-udda wala al-udad, ba wai yana zuwa ba ne saboda yawan ku ko kuma tattalin ku. Malam yake cewa wa huwa tanbihun, wannan fadakarwa ake muna, ala annahu la hajata fi nasrihim ila madadin, babu buƙata wato Cewa sai in an aiko musu da mala'iku sannan Allah zai ba su nasara. Wa inna ma amaddahum bisharatin lahum. Abin sani Allah ya ƙara musu ne, ya tallaba musu da mala'iku domin wannan taimakon ya zamanto albishir gare su, wa rabtan ala qulubihim, domin ya zamanto natsuwa ga zukatansu, min haythu anna nazar al'amma ila al-asbab akthar. Duk da yake malam yake cewa mafi yawanci muna kallon hanyoyin taimako su ne taimako. Wannan ba daidai ba ne, hanyoyin taimako daban, taimako daban. Sai ce fayan bagilil mu'mini Allah yarkana ila shay'in min zalik, kada a samu wani mumini ya karkata zuwa ga hanyoyin taimako. Fa in tarattaba an-nasru alaiha, in ma sai an bi waɗannan hanyoyin sannan a ga taimako, to laisa illa bi tariqin jaral adatul aziz, kawai hanya ce wanda Allah ya tsara, in ka bi ta sai Allah ya taimaka ma, amma ko baka bi hanyar ba Allah na iya taimaka ma. Don kada ka ɗauka kuna iya samun nasara ne saboda tattalinku da ƙarfinku da yawanku da dubarunku da yaƙi. A'a, da tattalinku da ƙarfinku da yawanku da dubarunku da yaƙi, sai Allah ya sallada ya ƙaramar runduna mara sanin dubarun yaƙi, mara tattali, mara yawa a kanku. Don me? Don a nuna muku taimako. Taimakon Allah ba wai ana samun shi ba ne saboda yawanku da iya waɗanku da tattalinku. A'a, Allah shi yake taimakawa. Waɗannan menene? Hanyoyi ne kawai. Shi yasa ya kamata wato mu gyara kwakwalenmu. Akwai lokacin da za mu shiga cikin wani yanayi, ƙila matsala tsakaninmu da maƙiya, kamar yadda muke a yanzu, matsala tsakaninmu da abokan gabanmu, don sun zama abokan gaba. Duk wanda ya hana ka jin daɗi, ya hana ka gabatar da ibadarka, yake iya wato salwantar da rayuwarka kan wani dalili nashi, a ya zama to abokin gabanka. Sai ka ji wayansu suna waɗin maganganu mara kimci, suna waɗin ina ka iya da waɗancan da suke da makami iri kaza da kaza da kaza. Wannan magana ba daidai ba ce. Ku dai abin da Allah ya ce, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tattali daidai abin da kuke iyawa. Allah ya san abin da kowa yake iyawa. Don min samun babban makami irin na suwa ne ba shi zai sa Allah ya taimake ka akan suwa ne ba. Taimako daga wurin Allah yake. Za ka yi samun makami babba irin na suwa ne, wanan da bai da ma irin wannan ya zo ya samu nasara kanka. Kuma za ka iya samun makami wanda bai kai gare su ba. Amma idan ka yadda Allah shi ne mai taimako, kuma taimakon yana zuwa daga wurin Allah, sai ka yi ba da mamaki da wannan ƙaramin makamin da kake da shi, ka gama da mai babban makami. Saboda mi? Allah ne ya isa kuma ya yarda kuma ya taimake ka. Allah ka taimake mu. Don haka daina wannan tunani. Abinda kake da shi wanda kake iyawa, Allah ya san gwargwadon iyawanka, ka riƙe shi a matsayin makami domin tunkara abokin gaba. Da izinin Allah sai Allah ya ba da nasara a kansu. Allah madaukakin sarki ya sai malam yake cewa kamar dai wato al'ada ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa a riƙi sababi, a yi a riƙi sababi. Allah shine ubangijin sababi, amma kada a dogara kan sababi. Idan ka riƙe sababi ka ce shi ka yi, ka yi shirka. Idan kuma ka yi watsi da sababin ka ce a'a ai kawai Allah zai yi, kuma baka bi shari'a ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa jin tsoron Allah madaukakin sarki, ya fi kowa wato roƙon Allah a karɓa. Amma a hakan ai mun gabatar da karatu cewa da ya fito yaƙin Badar, da ya fito yaƙin Uhud, ya zo cikin sulke guda biyu. To ina tawakkalin manzon Allah? Yana nan. Wannan shine tawakkali. Ka bi hanyar da Allah zai taimaka ma, amma hanyar ita za ta sa a taimake ka ko alama. Taimako na wurin Allah yana nan tahe, ko ka bi wannan hanya ko baka bi ba, amma tunda an ka ce ka bi sai ka riƙa huta. Allah ya shirye da mu. Allah ya ce liyaqta, ka karanta.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah madaukakin sarki ya ce liyaqta tarafan, domin Allah ya hallaka wani yanki na al'umma min alladhina kafaru, ta kafirai, Aw yakbitahum, ko ya kaskanta su, fayanqalibu, sai su dawo, kha'ibina, suna tababbe. Malam ya ce ai amarakum bil jihadi, Allah ya umarce ku da yin jihadi ne, wal jiladi, da kuma wato yin hankuri lokacin jihadi, lima lahu fi zalika min al-hikma fi kulli taqdirin, saboda abin da Allah yake da shi na hikima cikin duk abin da ya kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara sai ka iske akwai hikima a ciki, sai dai in ka gano hikima, walillahi alhamdu. In baka gano ba, ka dai aikin akwai hikima a ciki, kwakwalwar ka ce ta takaita wajen gano wannan hikima din. ولهذا ذكر جميع الأقسام الممكنة في الكفار المجاهدين. Don haka nan sai Ubangiji ya ambata muna wato hikimar da a cikin wajabta jihadi da kuma tashi tsaye domin yin jihadi. Abu na farko ya ce li yaqta tarafa, domin Allah ya halakar da wata al'umma, min alladhina kafaru, daga cikin wayanda sun kayar da shi yasa Allah ya shar'anta jihadi, saboda idan duniyar kahirai ta yi yawa, to duniyar musulmi ba za ta zauna lafiya ba. Me yasa? Saboda kahiri bai da tausayi. Mun karanta a shekaran jiya, la yalunakum khabala, ba su takaita muku banna, da su da masu tunani irin nasu. Don haka ake rarrage kafirai, a musuluntar da wasu, wasu kuma a kashe, sai kaga an zauna lafiya. Ko da musulmi ya aro irin tunanin kafirai, ya zamanto yana rage imaninsa, inda ya kamata ya gwada imani sai kaga ya gwada kahirci, duk da ba kahiri ba ne, amma ai duk aikin sabon Allah kahirci ne. Duk wani aiki na sabon Allah kahirci ne, sai dai ba a cewa don mutum ya yi shi ya kahirta. To idan musulmi ya aje imani ya aro ayyukan kahirai, za ka ga ya zamanto haɗari ga al'umma, ya zamanto haɗari ga mujtama. In kuma ana gwada aikin imani, sai ka ga mutane sun zauna lafiya. Ko da ga zahiri, misali cikin dare kake tafiya, kana cikin tsoro, sai ka ga wani da ƙananan kaya da wani mugun aski da makami yana ɗauke da shi. Kaga wannan ai ba sifar musulmi bace a zahiri ko? Tsoron ka karuwa zai ko raguwa zai? Karuwa zai. Amma kana cikin tafiya sai ka ga wani misali cikin jalabiya da rawani, yana riƙe da Alƙur'ani, yana ce yana hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yaya za ka samu amincin haɗuwa da shi? Kaga zahiri kenan. Don haka duk lokacin da kayarci yayi yawa cikin al'umma da ayyukan kayarci, to zaman lafiya zai kuci. Yayin da ayyukan imani suka yi yawa, to za ka ga al'umma wato tana samun kwanciyar hankali. To shine dalilin shar'anta jihadi, li yaqta tarafan min alladhina kafaru, domin Allah ya yanke wata al'umma, ya halakar da ita daga cikin waɗanda sun ka kafirta. Dalili na biyu, aw yakbitahum, ko kuma ya kaskantar da su, fayanqalibu, sai su dawo, khaifina, khaibina, fayanqalibu khaibina, sai su dawo suna masu yankakkan buri, ma'ana ba su cimma burinsu ba, abin da suke so ba su samai ba, sun dawo ƙarƙashin musulmi suke rayuwa, suna ba da jizya ga gwamnatin musulunci, sai dai a juya su yadda ake buƙata, duk abin da suke so su yi ba su isa ba, kamar yadda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da duniyar kayarci ta wannan lokaci ta yi sujuda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wucewar manzon Allah, sahabbansa sun ci gaba da jihadi, sai da suka mayar da Kisra da Kaisar da Sham, waɗannan manyan daulolin duk suna ƙarƙashin daular addinin musulunci. Yanzu da ba a jihadin ba, sai musulmai suka koma ga su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su, taron tsintsiya babu shara. Allah ya shirya da mu. Na'am, Allah ya ce laisa laka min al-amri shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ibn Kasir ya ce wannan aya kamar wato bijirowa da ita Ubangiji ya yi a lokacin da ake bayanin hukunce-hukuncen yaƙi. Sai Allah yake ce ma Annabi, laisa laka min al-amri shay'un, shay'un wani abu, min al-amri na lamarin lahira ko duniya, laisa laka, Annabi, ba hannunka yake ba. Shay'un wani abu, min al-amri na lamarin halittun Allah wanda ya shafi duniyarsu ko lahirarsu, laisa laka, ba hannunsu yake ba, ba hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu ya kai su aljanna, aw yu'adhibahum, ko kuma ya kai su yayi musu azaba ya kai su wuta, fa innahum zalimun, lalle su sun yi zalunci, sun cancanci wannan. Malamai suka ce Ma'anar wannan aya, laysa laka min al-hukmi shay'un fi ibadi illa ma amartuka bihi fihim bal al-amru kulluhu ilayya. Allah yana ce ma annabi, laysa laka min al-hukmi shay'un fi ibadi. Duk wani hukunci dangane da bayuna ba hannunka yake ba. Ni nike gafarta ma waɗanda ni ga dama in gafarta ma, ko da sun yi ta'addanci a wannan rayuwa. Ni nike azabtar da waɗanda ni ga dama in azabtar a cikin wannan rayuwa. Amma azabtar da wani ko gafarta ma wani ba aikin ka ba ne. Illa ma amartuka fihim bihi fihim, sai ba abin da na umarce ka da shi dangane da su. Balil amru kulluhu lil ilayya, al'amri dukan shi yana wurina. Irin wannan aya akwai ire-iren ta da sun kama maimaito cikin Qur'ani. A wata aya Ubangiji yake cewa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Abin da yake kanka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka iyar da wannan addini ta hanyar karatu, ka sanar da su abin da Allah ya ce, ka sanar da su abin da wato ainihin wannan addini ya kunsa. Wa alaina hisab, amma binciken wane ne za a saka ma da aljanna ko su wane ne za a tura wuta, wannan aikin mu ne, in ji Allah madaukakin sarki. Kar ka shiga wuri. A wata aya Ubangiji yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, laisa alayka hudahum, shiryar da su ba hannunka yake ba, walakin Allah ya man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama ya shiryar da shi. Wace irin shirya? Hidayatut tawfiq, ma'ana a shirya zuciyar mutum, a shiryar da shi ya bi Allah, ya bi abin da yake buƙata. Ba aikin ka ba ne kai annabi, aikin mu ne. Abin da aikin ka yi karatu, karantar, ka yi wa'azi, hidayatul irshadi kenan. A wata aya Allah ya ce ma annabi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wanda kake son ya shirye ba za ka yi shirye da shi ba. Shiriya ta tawfiq, sai dai Allah ya ga dama yana shirye da wanda ya ga dama. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki akan rashin shiriyar babbansa Abu Talib, ko har lahaza ta ƙarshe, lokaci na ƙarshe, annabi yana tare da shi, yana cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatun uhajjuka biha indallah. Babba, ka ce la ilaha illallah, kalima ce wadda in ka faɗe ta ban ni kawai ranar lahira zan tsaya in ga cewa wato ka samu nasara, ka samu tsira saboda ita. Ƙarshe waɗanda a tare da shi miyagun kahirai sun ci kai a tara zama millata Abu Talib, yanzu za ka mutu addinin yara, wannan ai zai zama aibi gare ka. A ce sai da ka zo mutuwa saboda tsoron mutuwa kan musulunta, wannan abin kunya za kai. Ƙarshe ya mutu akan addinin mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan ci gaba da nema ma gafara mutuka ba a hana ni ba, sai ga Allah ya hana shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki na rashin shirya babbansa. Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi dan Umar yana cewa, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a akan wasu mazaje daga cikin mushrikai, yana ambata su da sunansu, yana musu muguwar addu'a. Allah ce laysa laka min al-amri shay'un, kamar wannan addu'a ba aikin ka ba ne. Wannan aya tana gwada mana haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takaitacce ne, amma haƙƙin Allah haƙƙi ne buɗaɗɗe. Akwai inda Allah yake taka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam birki, kuma haka ya kamata mu san haƙoƙin annabi, mu san haƙoƙin Allah. Kada mu zo mu haɗe haƙoƙin Allah da haƙoƙin annabi, wannan ba daidai ba ne, kamar yadda wasu mawaƙa suke ta yi, ko mai Alburda ya yi wannan. Muhammadu Busiri a cikin littafin shi Alburda, wanda yake yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu baitutuka wanda sun dace, amma akwai wasu wanda zaka ji malamai sun kira su shirkiyat, kamar inda yake cewa wa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Wai kai annabi, yana daga cikin abin da ka samar, kai baiwa ta duniya da kishiyarta, duniya da kishiyarta. To idan manzon Allah shi adda duniya da kishiya, me rage ma Allah? Allah da kansa yake cewa wa inna lana lal akhirata wal ula, mu adda duniya da lahira. Kai ko Muhammadu Busiri ka zo ka ce ma annabi wa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmi lawhi wal qalami. Kuma cikin ilimin annabi akwai ilimin lauhil mahfuz. Kun Lauhul Mahfuz duk abin da a cikin gaibi ne, ba ko wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Annabi bai san gaibi ba, da kansa yake shelanta ma duniya: walau kuntu a'lamul ghaiba, law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su. Inda na san gaibi, da na yawaita ma kaina alkhairi, da mummuna bai same ni ba. To manzo Allah zai kada kai shi a cikin halaka ne? Ba shekaran jiya ma ambata ba a yaƙin Uhud, sai gashi an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halatta ka tsaya inda za a halaka ka? Bai halatta ba. Amma wasu nan suna ta yaya ta cewa ai manzon Allah ya san gaibi, saboda ɗai abin da Allah yake leƙar da shi wanda kai ba a leƙar da kai ba. To idan an leƙar da manzon Allah akan wani abu koyayye na Allah, ya tashi daga zama gaibi haƙƙin manzon Allah, amma kai yana nan gaibi haƙƙin ka. Ba haka ba? Ko a tsakanin mu akwai abubuwan da sun faru da wani kuma sun buɗe da wani. Allah madaukakin sarki yana ce yana gwada mana haƙƙin manzon Allah daban, haƙƙin Allah daban, sai inda suka yi musharaka kuma Allah yana gaya mana, kamar yadda Ibnu Taymiyyah yake, Ibnu al-Qayyim ne yake cewa ya kamata a riƙa rarrabewa, kada a cakuɗa haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah a wuri ɗaya. Yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li 'abdihi haqqun huma haqqani la tajalu haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala qurbani. Kowa yana da nashi haƙƙi, haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban. Shekaran jiya mun yi karatu a wani malami a nan ƙasar ta Sokoto, ya je wani gari, cikin abin da yake tambaya, wa annabin ku? Suka ce Shehu Usman. Saboda ni an kasa rabe haƙoƙin Allah daban, haƙoƙin mutane daban, har su sun ɗauka ma Shehu Usmanu annabi ne. Wani bawan Allah malami ne, malamin mu ne, ya shiga mota a cikin tasha yana tsaye, sai wani almajiri ya zo ya ce a bani don annabi. Sai ce ma almajiri, inda ka ce a baka don Allah, sai ce kai ko akwai rabi da ya gare ka. Ana Allah da annabi ɗaya ne? Allah daban, annabi daban. Allah mahalicci ne, annabi halitta ne, sai dai halitta mai daraja, halitta da tafi kowace halitta daraja, halitta da ba ta zo makaskanci, duk abin da ta yi karamci ne da izza. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ghafurur rahim. Wa ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin ƙasa, sai ka dawo ka ce lillahi, na Allah ne. Yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya ga damar ya gafarta mai, wa yu'adhibu man yasha, yana azaba ga wanda ya ga damar yayi mai azaba, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ibn Kasir yake cewa ai aljami'u mulkun lahu wa ahluhuma abidun bayna yadayhi. Dukkan komi da yake cikin sama, duk wani abin da yake cikin ƙasa mulki ne na Allah, abubuwan kuma gaba ɗayansu bayu ne na Allah. Muka ce mai Jalalain yana da usulubi mai kyau dangane da fassara irin waɗannan ayoyi, sai ka ji ya ce khalqan wa mulkan wa abidan. Allah shi ya halicci abinai, duk abin da yake cikin sama halitta ce ta Allah banda shi, duk abin da yake cikin ƙasa halitta ce ta Allah madaukakin sarki. Mulkan kuma shi yake mallakar abi ne, sai wanda ya ara ma. In an ɗauka an baka, aka ce ka riƙe wannan sashi, to aro ne Ubangiji subhanahu wataala ya baka. Watan wata rana sai a iske ga mai mulki kwanci babu rai. Wa yake mallaka? Kowa abinda ma yake mallaka ya koma ƙarƙashin wayansu. Gashi nan zaune ba ya iya mallakar komi, duk abin da ya tara wanda a ƙarƙashi ne yau ya koma mallakin wasu. Shine Khalqan wa mulkan wa abidan, kuma bayinsa ne, bauta suke masa ko sun ƙi ko sun so. Idan sun so sun yadda su yi bauta wadda ake kira shar'an, sai su samu lada. Idan kuma sun ƙi bauta wadda take shar'an, dole su yi kadaran, don dole ka sha sanyi, ka yadda da rashin lafiya, ka sha zahi, ka shiga tsoro. Allah ya ga dama, kuma dole ka karɓi wannan a matsayin bauta. In ka yadda ka gamsu, sai Allah ya baka lada. Haka duk abin da yake cikin sammai da samman na Allah ne, duk abin da yake cikin kasai da kasan na Allah ne. Kamar yadda muka ce, duk wanda aka ba aro aka bashi. Ya ghafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah shi ke kai da kawo a cikin waɗannan halittu nashi. Fala mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda ya isa bibi hukuncin Allah. Na daga cikin hukuncin Allah, yana gafarta ma wanda ya ga damar ya gafarta mai, kuma ba wanda ya isa ya ce don mi. Idan Allah ya ga dama ya gafarta ma wani, baka isa ka ce don mi ba. Yanzu Fir'aun da aka samu matsala, da ya musulunta lokacin da ya gama ta'asa te ya ga halaka, da ya kware mu. Sai lahaza ta ƙarshe so ya ce la ilaha illallah, wai bai ya yi imani da ubangijin nan da su Musa suka yi imani. Allah ce al'ada yanzu wallahi ya so ya kware mu. Ya gama cin uban musulmi, kuma ƙarshe shige aljanna sai ma gwado. To sai Allah bai yadda ba, inda Allah ya ga dama sai ya gafarta mai. Don haka Allah ba a ci mai albasa, in ya ga dama sai ya gafarta ma wanda ya ga dama ya gafarta mai. Wa yu'adhibu man yasha, ya kuma yi azaba ga wanda ya ga dama ya yi mai azaba. Wala yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Kuma kai saka ce don mi ba. Yanzu wannan da ya halaka al'umma, ya saba ma yayi ma, don mi za ka gafarta masa? Ba wanda ya sai ce haka. Kalli Abu Sufyan, jiya muka kare karatu, ya yi musulmi banna mai tarin yawa, sanadiyar shi aka kashe mutum 70, dukkan su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar shi aka bidi kashe annabin da kansa sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarshe ina Abu Sufyan? Yana aljanna. Abu Sufyan, hadisi ya inganta, in ji wayansu malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana aljanna. Kalli irin ta'asar da. Don haka ka'ida ta ahli sunna wal jama'a, baka isa ka ce ma wani dan wuta ba ne saboda tarin laifi ne. Ka kalli wani kaga irin laifukan da yayi, ka ce ai wani dan wuta ne, baka isa ba. Sai in nasi ya tabbatar da dan wuta ne, wannan sai ka wani da ihu, ka kara da kuwa. Yanzu ka isa ka ce Abu Lahab dan wuta ne, matarsa ma ɗan wuta ce, saboda mai tabbata da ta faɗi? Haka baka isa don wani ya yi ayyuka na gari ba ka ce wani ɗan aljanna ne. A'a, in dai ba nasi ya ce ɗan aljanna ba, in nasi ya tabbatar da ɗan aljanna ne, to kai ta faɗi. Ka rance da Allah Abubakar ɗan aljanna ne, ka rance da Allah Umar ɗan aljanna ne, Usman ɗan aljanna ne, Aliyu ɗan aljanna ne. Waɗannan ne mubashirat bil janna da sauran ire-iren su waɗanda manzon Allah ya ba tukuicin aljanna tun a nan duniya. Rance da Allah ɗan aljanna ne, ba kai laifi ba. Amma haka kawai kaga ustaza akramaka Allah, ga qiyamul layl, ga karatun alqur'ani, ga azumin Litinin da Alhamis, sai Allah ya mai rasuwa, ce a ai su kan sun huta. Wai gaya maka? Kana da aya ko hadisi wadda ta ce ustaza ya huta? Aiki na zahiri ka gani? Eh, aiki na zahiri ne gani, to kai mai hukunci da zahiri ne, muna kyautata mai zato. Ko kuwa kaga wani can yana ta ta'asa tai, sai ya mutu akan wannan ta'asa, sai ka ce dan wuta ne. Waye gaya ma? Aiki na zahiri ka gani? Eh, to kai mai hukunci akan aiki na zahiri. Kawai muna munana mai zato saboda Allah ne sauke. Kana aika rance ka ce mai wallahi dan wuta ne, Allah ya ce a kai ne dan wuta. Dan ya faru a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya ba da labari cikin wayanda sun ka gabace ko wani bawan Allah ya kasance yana ma dan uwa ne wa'azi. Ko yaushe ya haɗu da shi yana masa wa'azi ya daina mummuna aiki. Ran da yana haɗuwa da shi sai yake ce mai, a ashe ban hane ka dangane da wannan aikin ba? Wallahi Allah ba zai gafarta ma ba. Sai ga Allah ya aiko sako ga annabin ƙarshen wannan zamani yana cewa wa yake rantsuwa ba zan gafarta ma wani ba? Wata ruwaya da suka haɗu wurin Allah, Allah ya ce mai, kai ne kake rantsuwa ba zan gafarta ma wannan ba? To na gafarta mai, kai ko na bata aikinka. Don haka ka yi aiki da zahiri. Idan nasi ya tabbatar da wani dan aljanna ne, ya zama dan aljanna. In nasi bai tabbatar ba, kyautata mai zato. In nasi ya tabbatar da wani dan wuta ne, Ya zama ɗan wuta. In nassi bai tabbatar ba saboda miyagun ayyuka ne, sai ka munana musu zato. Muna da lokaci ya yi ko? Ina ganin ne ya kamata mu tsaya a wannan aya ta 128. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ina da takardu a ci gaba mu ɗan taɓa wasu daga cikin su. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Idan mace ta haihu ta yi kwana 50 jini ya dawo mata, ya halatta ta ci gaba da azumi? Eh, ya halatta. Magana mafi inganci, jinin biki kwana 40 ne iya kwanakinsa. Abin da ya hau a kan kwana 40 ya zama jinin ciwo, kuma sai ta kiyaye. Yana yiwa cikin wannan jinin ciwon haila ta zo. In an yi daidai da kwanakin haila ta, to sai ta yi ƙoƙarin cire su. Don haka jinin ciwo ana iya a ci gaba da azumi tare da shi. Duk abin da jinin haila ka hanawa, jinin ciwo baya hana shi. Don haka ta ci gaba da azuminta, ta ci gaba da sallata, mai gidanta ma ya iya zaunawa da ita in yana iya daure ma wannan. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya malam. Tambayar da ka amsa jiya an samu kuskure, ba matan waje ba, ba matan waje nake nufi ba, a'a, wayar salula nake nufi. Sun fi ba ta daraja akan matansu. Kuma matan idan suka kula su za su yi musu wuf kamar mayunwacin zaki. Oh, ina tashbihi haɗina. Mayunwacin zaki ya ga abinci kenan. Sai take cewa kuma malam, idan ka ji suna chatting, za ka rantse ka ce ba su ba ne. Malam, don Allah a yi musu nasiha su zan ba mu haƙƙinmu. Magana ta gaskiya, maganganun ta haka suke. Matasa, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kuna fifita wayar hannu bisa ga matattakin. Za ka ga mutum ya ƙare yinin shi a waje, ya shiga gida ƙarfe 10 ko 11, da ya ci abinci, ya yi wanka, ya hau katifa, sai ka ga ya ɗauko wayar. Zai riƙe ta 11, 12, 1, 2. Boyar Allah ta yi iya ƙoƙarinta a kula da ita, amma Allah ya banza da ita. Akwai wadda ta sabce wayar ta watsa ta ga bango, aka yi ta rigima. To amma kake haka nan, don ƙarshe sakin ta an kai. Amma magana ta gaskiya, wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matarka tana da haƙƙi kanta, tana da haƙƙi kanka, ka ba ta haƙƙinta. Ku zauna ku ƙayyade lokaci da ina zuwa ina yake haƙƙinta. Ka shiga cikin gida ƙarfe 11, me ya rage ma? Ka ba ta haƙƙinta mana. In akwai yan hira mai daɗi sai ku tsaya ku har kwana ya ɗauke ta. Amma haka za a zo a yi ta chatting, kuma yadda ta faɗi ana ta chatting da wasu mata na waje. Abin da take nufi, tana kallon fuska ce, tana murmushi da jin daɗi lokacin da ya aika wani sako ko aka aiko mai da wani sako. Kuma ta sani wani za ka ga yana chatting sama da mace biyar. Wannan ta yi ƙililin ya mayan mata, duk hankali ne ya ɗauku zuwa ga matan banza, ya ƙare daren shi a banza, ya samu zunubi. Ga matanka ta sunna, ku yi hira da ita, ka samu lada, sai ka kana ta kula matan banza. Allah ya sauke. Wannan ba daidai ba ne, abin da ta faɗi haka yake. Wallahi mafi yawancin maza haka suke. Wani ma sai ka ga ya laɓe wai da karatu na yake. In ta zaburo sai ya gwada mata Qur'ani, ya ja ya Facebook ko WhatsApp, sai ta ga ayoyin Qur'ani. To ko Qur'ani kake karantawa ba lokacin shi ba ne, lokacin ta ne. Ballantana ka sa yaudara cikin lamarinka. Haka samari, ku ji tsoron Allah. Dattawa ba lalle ba ne su gano wannan, amma su waɗanda ke wallahi sun sani. Wata mata, mijin tana zuwa ya ce ma wance, ta ce na ce, wallahi an sace min babba wayata. Ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce godiya ya ta ce a to ta yi mu wallahi. Mu uku muke, mu biyu da ita. To ka zaɓe ta akan mu, yanzu an sake ta, ai kaga alhamdulillah. Allah ya sauke. Kuma abin ƙara lalacewa da yake, kaga mutum Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, waɗannan abubuwa kusan guda 10, duk kuma wasu ya buɗa su a lokaci guda.
Wani ma za ka ga wayar na kunne, datan na buɗe, ana ta abubuwa, kwana ya ɗauke shi. Ko shirin kwanciya wanda Annabi ya ce ya yi ya kasa yi, kuma kullum haka ake. Wannan zai iya haihuwa ma ɗa mai ido? Wannan lokaci da muke ɓaddawa a wajen waɗannan abubuwan, wallahi yawa yake da shi. Ranar lahira in ka ga layin waɗanda za su shiga wuta saboda an lura wannan wayar, sai ka yi mamaki. Allah ya gafarta mana. Haka wannan mata abin da ta faɗi daidai ne, sai dai kuma kuna da taku matsala. Magana ta gaskiya, ya aje wayar ya dawo kanki. To bana ɗinki nawa na za ka yi mana? Dai hira wace iri ta. An gama maganar ɗinkuna, an yi ittifaki da kyar ta yadda ai mata biyu ko uku. To kuma wacce ta aihu, Allah ta biya ta biki. Bayan sallah da sati 2 za a wanke ƙaunata. Kallon sai na kai 20,000. Irin wannan hira shi ina take da daɗi? Haka ki gyara kalaman ki ke kanki. Allah ya sa mu dace. Wannan mita ce. Wannan ce aka ce ta ɗaliban mu: Malam, barka da warhaka, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin mijin da ya yi aure shekara 1 amma yana ko zargin matarsa ko yaushe, suna zaman aure haka, amma kuma kullum zargin matarsa yake? To, waɗannan abubuwa suna nan suna ta faruwa da yawa. Duk wanda yake sulhu tsakanin ma'aurata zai tsinci waɗannan abubuwa. Kuma wasu lokuta za ka ga ɓangaren mata suna da tasu matsala, su ma wasu lokuta za ka ga ɓangaren mazan suna da irin tasu matsala. So mace dai abin da ya kamata ta yi iya ƙoƙarinta, ta san menene ɗabi'ar mijinta. Idan kin san mijinki yana da sa ido sosai, to kar ki yadda ki yi abin da zai zarge ki a kan shi. Wasu matan suna da sakaci, magana ta gaskiya. Macen da za ta hita ba tare da izinin mijinta ba, kuma sai wani yanki na dare ta dawo, ya yi ta ƙoƙarin hana ta, ta ƙi ta bari, to me kike so yanzu ya miki? Duk irin wannan zai sa tunani ne ya ɗan je zuwa ga abin da kike to, abin da wato kike ta faɗi a cikin takardar. Ko kuma ya ga kina wasa da wasu mazan, wasan da ta wuce wuri. Ko kuma sirrinki ke kike bari ya gano shi, musamman musamman waya. Akwai wanda da an amshi wayarta da ta karɓe. Me yasa? Da an amshi wayarta tana nan tana kula ina zai shiga. Sai kame kame. In ya tsinci wata wasiƙa cikin wayar, a'a, kaza kaza ce, kaza, duk waɗannan abubuwa suna cikin hanyoyin da ke sa a zarge ki. Ku kuma za ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Bai dace a ce kana tare da matarka ba amma kullum zargin ta kai. Ka ji tsoron Allah. Ka bari har in abu ya faru ga hili, to sai ka kama ta, amma ba zargi ba. Mumini bai kamata ya zamanto mai zargi ba koyaushe. Ya kamata ya zamanto zuciyarsa wankakka ce dangane da waɗanda yake rayuwa tare da su. Sai in abin zargin ya faru, to sai a zauna kuma a baje, a ga ina ne matsalar take, sai a gyara. Allah ya shirya da mu. Wannan ta ƙarshe take cewa, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, idan na zo ne masallaci ni isko liman ya yi raka'a farko, sai na samu ta biyu. Shin malam, ni ma tahiya zan karanta ko kuma zan jira a gama in na ranka wannan raka'a sai in ta tahiya? Kun fahimci abin da yake nufi ko take nufi ko? Wai abin da take fahimtar sai an yi raka'a biyu sannan a yi tahiya. To yanzu da ta zo ta samu liman cikin raka'a ta biyu, kaga shi zauna zai yi tahiya. To ita ko fa zaman kujera mai zaman banza za ta yi, ko kuwa ita ma za ta ci gaba da tahiya? A tahiya za ki. Idan ki shiga sallah, yan uwa ko ɗan uwa, in ka shiga sallah, duk halin da liman yake ciki bin shi ake yi. Sai in ya sallame ka sannan ka ramka abin da ya kubce ma ko ka cika. Zaka duk yanayin da ka iske liman, duk abin da ya yi za ka yi. Haka Annabi ya ce, innama ju'ila al-imamu li yutamma bih. An sanya liman ne domin a yi koyi da shi. Manzo Allah ya ce kada a saba mai. Haka duk abin da liman ya yi za ka yi. Idan ka ƙare sallah sai ka tsaya ka duba mi an ka tsere ma da shi, sai ka cika, in ji manzon Allah. Wata ruwaya manzon Allah ya ce sai ka ranka. Ina ganin wannan shine ƙarshen tambayoyin mu, insha Allah. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.
الكفر والكافرين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai wani sako da muka aiko na, ba dai sai mun faɗi sunan ba, wani ɗan uwa da ya je cikin Nijar da sunan biɗa, kuma an neme shi an rasa tsawon shekara guda. Haka uwar ɗan take roƙon ‘yan uwa su taya ta da addu'a a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya dawo da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya dawo da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya dawo da shi cikin ƙoshin lafiya. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم